Akalla jami'an tsaro 13 ne na ƙasar Nijar suka rasa rayukansu a wani mummunan hari da ake zargin 'yan bindiga da kaiwa. Lamarin da ya faru ne a ranar 17 ga watan Disamba a Gobe, kimanin kilomita 10 daga Dindo na yankin Dosso. Majiyoyin tsaro dai sun tabbatar da cewa cikin waɗanda suka mutun akwai 'yan sanda uku da ɗan gurdiya guda wanda ke aiki tare da rundunar sintiri ta kan iyaka a Dindo da kuma sojoji tara na rundunar Damisa. An kuma ce wani jami'in Damisa ɗin guda ya sami munanan raunuka. Rahotanni sun kara da cewa an lalata motocin tsaro guda biyu a harin, ɗaya ta rundunar sintiri ta sashen, ɗayar kuma ta rundunar Damisa. Jami'an tsaro na Nijar sun kaddamar da ayyukan sintiri don bin sawun maharan domin tabbatar da cewa an samu tsaro a yankin. Masana tsaro dai sun yi gargaɗin cewa wannan lamari ya sake nuna yadda barazanar ta'addanci ke ci gaba da addabar yankin Sahel, tare kuma da buƙatar ƙarin haɗin gwiwa ta ƙasashen yankin. Sahura Usman, FVM Hausa International.